Alhayatu Tayyiba.
Na'am.
Alhayatu Tayyiba na ɗaya daga cikin shirye-shiryen da aka gabatar a shekarun da suka gabata. Na jin kamar a shekara ta 2014 kenan, shine ya biyo bayan Almuhabbatu fil Islam din, wanda kuma shi magana akan Alhayatu Tayyiba yi magana akan wato kamar rayuwa wadda take tayyiba.
2014.
To me ake nufi da tayyiba din?
Na'am.
Menene ya kamata a ce mutum ya fahimta? Kuma kamar mun gina shi ne akan faɗin Allah maɗaukin sarki da yake cewa man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wato duk wanda ya aiki nagari, namiji ne ko mace, kuma yana mumini, to za mu rayar da shi rayuwa wadda take tayyiba. To shi ne akan wannan sai ya zama shirin gaba ɗaya akan wannan yake tafiya.
Na'am.
Wanda kuma wannan jama'a waɗanda yake suke sauraro za su so su san menene tayyiba ɗin, tunda mu a haka muka riƙa tafiya da kalmar.
Na'am.
Yawwa, farko kenan. Daga nan ya so shi kenan sai mu duba kuma mu gani me ya kamata a ce mun duba a cikin wannan, wace irin ɗauraya ya kamata a yi a wannan shiri ɗin.
To wannan shirin shi ma yana da ɗan yalwa, duk da a can wancan muhabba ɗin zai shiga cikin hayatun tayyiba, ɗaya daga cikin shirye-shiryen wanda muka jinkirta za mu yi bayaninsa, wanda shine akan romanticism, daga romance.
Na'am. Eh. Na'am.
To akwai abin da ake kira romanticism wanda za mu tura shi ya shiga cikin alhayatun tayyiba. Ya dace ya zama ya zo a cikin almuhabba fil islam, amma dai zai shiga cikin wato bayani a cikin hayatun tayyiba a dunkule shi ma, inda abin da muke ƙoƙari Allah akalla mutane mu dan girgiza kafin mu ta tafiya, mu ta tafiya, kai zama karatun alkuki kawai mun yi mun zo mun ajiye, gobe mu ɗauka mu je mu yi.
Alhayatu tayyiba. Bayani akan hayatu tayyiba. Haka.
To shine alhayatu tayyiba. Na tuna a wani lokacin da muka yi shirin da misali muka fara.
Haka.
To kuma ina ganin misalin zai dace tunda akwai waɗanda da yawa ba su ji wannan shirin ba.
Haka.
Misalin ko shine sai muka bayar da mutum, mutum ne kwatsam
Eh. To.
yana farkawa sai ya gan shi a wani gida, kuma wannan gidan komai na kayan alatu da kwanuka da abinci da wajen watakila wajen wanka da komai da ka sani, gida cikakke kammalalle.
Eh.
Kawai sai ya tashi sai ya gan shi. To amma baya tuna komai a rayuwarsa. Bai taba tuna yaushe aka haife shi ba, bai san da a ina yake ba, bai san daga inda yake ba. Kawai shi dai ya tashi ya ga gida. Ya tashi kawai ya gan shi a cikin gida, ya ga abinci, ya ga ruwa, ya ga waye,
Duk wani abu da yake buƙata ko za ko buƙata.
ga shi a cikin gida. Sai ya tashi ya ɗau wannan abincin ya ci, ya ɗau wannan. Can yana cikin haka sai ga wani ya bullo irinsa, shi ma bai san komai ba, bai san me sunansa ba, bai san daga ina ma yake ba, daga sama ya faɗo, daga ƙasa ya tsiro.
Kawai ganin sa.
Kawai shi dai ya gan shi a wannan gidan, ko ba abin da yake tuna. To sai ga shi ga wani ma, ga wani, ga wani, sai ya gaggani. To shi ne wannan da ya zo sai ya zama ya ci wannan abincin, sai ya ci gaba da rayuwa a cikin gidan. Ya je ya ci abinci, ya je ya wanka, ya je yana ta yin abubuwansa wannan gidan. To shi ne sai muke tambaya, to wannan shin yana da tabbas cewa abincin da yake ci ɗin nan abincin ba zai kashe shi ba?
Ba guba ba ne ko wani abu mai kama da shi.
Bai sani ba. Wannan ruwan da yake shiga ya wanka bai sani ba ko watakila akwai kanduna, wato za su iya zamantowa yana fadawa su ciccinye shi ko su ya galgala shi. Cikin gonaki da yake shiga da bishiyoyi da duroyi da suke cikin wannan gidan da yake macizai ko waɗansu dabbobi da za su cutar da shi.
Me ya amintar da shi akwai macizai ko waɗansu abubuwa da za su cinye shi. Eh.
To sai zamanto sai muka ce wannan shine fa kwatankwacin ni da kai da dukkan wanda muka zo duniya. Saboda ganin mu muka yi
Haka.
irin yadda wannan ya tashi kawai ya farka ya gan shi a duniya, mu haka muka gan mu a duniya. Saboda ai ba za mu iya tuna cewa ya aka yi ma muka zo duniyan nan ba.
Haka.
Kawai mu dai mun gan mu ga mu a duniya.
To.
To wannan ganin da muka yi a duniya, to muna da tabbacin cewa wannan kaza, wannan kaza, sai ya zamanto Aka yi ƙoƙari sai aka, ko kuma Ubangiji subhanahu wataala cikin ludufinsa da taimakonsa a kanmu sai ya gaya mana cewa ga ta inda muka bullo. To kaga wannan an Daga nan muka gano cewa ga inda muka bullo.
Daga nan ne muka gano.
Kuma sannan ashe ma a gidan nan da muke zaune, ashe a gidan a kewaye yake, waɗansu suna nan sun kura mana ido. Sai za mu ci abinci sai su jefo guba a cikin abincin.
To.
Sai za mu je ruwa, za mu shiga ruwa sai su tsikaro kada ya zo ya tunkaro mu, ko su ce ku yi ƙoƙarin wani macijin ya zo ya cutar da mu. Idan za mu yi wani abu sai ya zo. To kuma wannan gidan, ashe ba akwai lokacin da za mu fita daga gidan.
Kuma dole.
Kuma dole. Kuma idan muka fita ba mu kwashi abincin da za mu je mu ci a inda za a kai mu daga wannan gidan ba, can wancan gidan babu komai. Ba komai a cikin gidan, sai mun tafi da shi daga nan. To wanda ita ce rayuwar duniya.
To.
Fa yaya za mu tafi da wannan abun? Mun ba kawai mu zauna mu yi ta cin abinci ba. Kuma idan an zo za a ce fita ɗin nan, ba za ka ɗau komai ba. In ka ce da Allah minti ɗaya, sai a ce maka ai ka cinye lokacinka.
Ka cinye lokacin.
Ba abin da za ka taɓa, haka za a ce maka fita. To kuma ita haka duniyar take. Lokacin idan ba mu ɗauki abin da za mu ɗauka muka tafi, to waɗannan da suke kewaye da mu, wanda su ne aljanu da shaidanu. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum.
min haythu la tarawun.
Shi shaidan da waɗannan suna ganin mu. To shine sai muka ce ta asalin ashe inda muka taho muka gamu, sannan muka gamu a wannan gidan, za mu koma can inda muka taho ɗin nan. Kuma idan za mu koma ɗin nan sai mun yi guzurin hanya na tafiya. Inna khairaz zadi Attaqwa, sai mun yi guzuri.
Attaqwa.
Kuma guzurin, in muna son guzurin lami lafiya, shine mu zamanto mai takwa.
Na'am.
To shine sai muka koma baya, sai muka ga a to me ya faru ne wai muka baro gidanmu na farko?
Farkon al'amari.
Ashe lokacin da aka zamanto an samu a cikin aljanna
Na'am.
ta hanyar kakanmu Annabi Adamu.
Annabi Adam.
To da muka zo sai ya zamanto shi sai aka sa shi shi kadai. Da aka sa shi, amma duk gaba ɗayan muna tsatsansa, saboda sai da aka fito da mu gaba ɗayan mu ya gan mu. Har shi ne ma yi kyautar waɗansu shekaru ga Annabi Dawud.
Ga waɗansu annabawa, eh, wani annabi, eh.
Yawwa, daga baya da aka zo ɗaukan sai ya ce shi bai ba misali. To da aka sa shi a cikin misali aljanna, sai ya samu wahasha, sai ya zamanto baya jin daɗi saboda shi shi kaɗai ne.
Na'am. Eh.
Ya yi yawo cikin, ya ci abin da yake so, amma shi shi kaɗai. Wa shi ne a wancan karan muke faɗa, muke cewa in kana son ka azabtar da mutum azaba ta ƙarshe, ya zamanto ka hana shi ganin kowa.
Ya zama ba wanda zai ɗebe masa kewa.
Ba mutum, ba mutum ko ɗaya. To shi kenan ka hana mutum da tashin hankali. Shi yasa a kurkuku mutum kana son kwakwalwarsa ta taɓu, shine sai ka sa shi a kurkukun da shi kaɗai zai zama solitary confinement, numfashi shi kaɗai ya zauna, to shi kenan zai samu taɓuwa.
Shi kaɗai.
To a wannan taɓuwar idan to a irin wannan na Adam sai ya kwanta, yana kwanta yana tashi sai ya ga Hauwa kusa da shi, matarsa kusa da shi.
Eh.
Saboda kaga Hauwa ita ba irin halittar Annabi Adam, dan shi sai da aka halicce shi ya shigo aljanna. Saboda haka da ƙarfinsa da waye nan sai ya shigo ya samu jin daɗi. Amma ita dama a cikin jin daɗin aka halicce ta, a cikin fulawoyi aka halicce ta.
Aka halicce ta.
Sannan kuma kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kashi karkataccen kashi na ƙirji aka halicce ta.
Aka halicce ta.
Saboda haka ga dama ta saba da wato yauki, ta saba da yaushi, ta saba da wannan, kuma a cikin ado aka halicce ta cikin aljanna.
Na'am.
Saboda haka auren yana shau ɗin nan yana binta.
Na'am.
Ita ƙilƙili zai ja ta.
Haka.
Shi kuma dama ya yi wata rayuwar kafin ya zo wannan, saboda haka ya san cewa wani lokaci saboda kuma ka taɓa fita daga cikin abubuwa, kamar misali mutum ne, misali an haife shi a Najeriya, ya tashi a Najeriya, ya yi komai, to shi duk tunaninsa ba Najeriya.
Kafin ya shigo. Ce a cikin daula da waye. A Najeriya.
Najeriya ita ce komai. In ba da misali, to za ka yi girman Kano, in za a ce watakila New York, sai ce to ya za a kwatanta da Kano kenan?
Yauwa.
A kai Kano kowa ya mutanensa ya su ma kamar abin, saboda shi ne abin kwatancensa.
Yauwa.
Amma kaga Annabi Adam yana da waje, yana da ciki, tunda ya rayu kafin ya shigo aljanna, sannan aka ce ya shigo aljanna, kuma ya gamu da waɗansu kafin ya shigo aljannan nan, wanda shine Iblis, wanda suka yi ja in ja da shi, tunda lokacin Iblis ai an kore shi daga aljanna.
Haka. Haka ne. Sosai. Ƙwarai.
To wannan shine wato rayuwar mu misali. Saboda haka ita mace ta bambanta da namiji, yanayin rayuwarta da ƙarfin jikinta da waye. Shi yasa ai misali jikin namiji wani lokaci ko bai so sai ga yana mummurɗiya, Saboda shi dama ba cikin aljanna aka halicce shi ba.
Mm.
Daga waje shigo, ita kuwa Yawwa, daban.
Ginin jikin nasa daban ne.
Shi ko ita ko jikinta a sake,
Mm.
saboda dama a cikin wannan yalwar da wadatar aka halicce ta.
Ni'imar aka yi ta. Mm.
Saboda haka wannan sai zamanto ya bambanta rayuwar mu.
Na'am.
To amma kuma lokacin da aka halicci Annabi Adam, kafin ya shiga aljanna, an yi ja in ja da shi tsakaninsa da Iblis.
Mm. To. Na'am.
Ba wai don komai ba, saboda Iblis ya ce shi yana ganin wannan halittar da ba komai ba, ya za a yi wa wannan halittar sujjada bayan mala'iku sun yi wa halittar sujjada, saboda ya faɗi sunayen abubuwan.
Mm. Mm. Mm.
To Iblis ya ja daga, ya ce shi ba zai ba.
Mm.
Allah ya ce ba zai ba. To daga nan sai yake cewa ya yi rantsuwa sai ya batar da mu.
Mm. Mm.
Sai muka ce to tambaya a nan, ya kai Iblis, ai Annabi Adam ne shi shi kadai.
Haka ne.
Kuma a lokacin da ya rantsuwar bai ce zai batar da Annabi Adam ba,
Mm.
ya ce zai batar da su zuriyar Annabi Adam.
Gaba ɗayan su.
Ko ba gaya mana ce Annabi Adam a lokacin ba ma Hauwa, shi kadai ne.
Shi kaɗai ne aka halitta.
To ya aka Iblis ya sani? Sai aka ce da akwai halittu, tunda sun waye mala'ikun sai da suka faɗa a tajalu fiya man yufsidu fiya, saboda asali nan wannan gidan da za mu tashi mu ga kanmu ba tare da mun shirya ba, nan ne asalin gidan da daga nan mu koma gidanmu na farko.
Mm. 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 A ciki. Mm. Mhm.
Kullum shauƙin mu gidanmu na farko, shauƙin mu gidanmu na farko.
Eh. Mm.
To amma an shigar da mu wannan gidan ne cikin aljanna domin mu ga yaya alhayatu tayyiba take, ita ce rayuwar aljanna.
Mm. Wato ya zama muna da wani misali a hannunmu kenan. Mm.
Yawwa, to amma da a ce ban san ba mu ɗanɗana aljanna ba, in an zo ana kwatanta mana aljannan nan ba za mu iya ganewa ba.
Mm.
To amma dukkan mu gaba ɗaya mun shiga aljanna tare da kakanmu Annabi Adam, muna cikin tsatsansa.
Haka ne. Annabi Adam. Mm.
Saboda haka mun san me daɗin aljanna.
Na'am.
Kuma kullum tunaninmu ya ne mu rayuwar aljanna irin wannan rayuwar da muka bari, saboda abun na cikin kwakwalwar mu.
Eh.
An riga an cusa, kamar ka iya cewa wato wani inji ne da an riga an installing ɗinsa a cikin kwakwalwar mu.
Mm. Mm.
Muna son alhayatu tayyiba ko mun ki ko mun so.
Ko mun ƙi ko mun so.
Ai shi yasa yanzu a wannan zamanin za ga littattafai motivational ɗin nan, happiness, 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 sa'ada, sa'ada, sa'ada.
Mm. Mm. Happiness, eh, ƙwarai. Mm.
Ha, to in babu wannan sa'adar ya za yi? Kuma ina muka taɓa ganin wannan sa'adar?
Yawwa.
Saboda wannan abin da muka gani a cikin aljanna kuma ya zamanto muke ƙoƙarin mu koma.
Mm.
To Annabi Adam yana cikin wannan jin daɗin nasa da shi da uwa, sai aka sa maka sharaɗi cewa kar kai kaza, wanda kuma Allah ne ya kaddara dan mu dawo asalin namu.
Mm. Mm. Mm.
Fiya min haka khalaqnakum fiha nu'idukum, daga ƙasa da ma aka halicce mu, amma kuma za a dawo da mu ciki.
Wa fiha. Mm. Cikin ƙasa.
Min an nukhrijukum taratan ukhra, sannan mu koma gidanmu na aljanna.
Ita kuma aljanna ba ta da wannan abubuwan da aka faɗa.
Ba ta da wannan. Eh, shi yasa wato Ibn Qayyim a cikin abin nan ɗin samimiyarsa yake cewa walakinnana sabiyul aduwi fa hal tara na'udu ila awtanina wa nun'amu.
Mm. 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 Mhm.
Ya ce mu kamar ka iya cewa waɗansu ne suka je suka yi kai mana farmaki, sai suka fito da mu daga cikin aljannan nan.
Eh. Mhm.
Da suka fito da mu sai ya zamanto ko za mu iya komawa mu koma cikin wannan ni'imar tamu, tunda waɗansu ba za su koma ba, waɗansu ba su koma ba.
Mm. Haka ne gaskiya. Oh, da yawa ma.
To Iblis sai ya alkawarin cewa sai ya halarto, ya zai ya halaka da wanda ba mu fita daga cikin aljanna ba, sai je ya yaudari Annabi Adam alaihi salam, sai ya ci wannan itaciyar.
Mm. Mm.
Akwai kisoshi da wanda mun faɗa a wancan shirin.
Da.
Shin ya aka yi ya shiga tunda an kore shi, ukhruj minha?
Mm. Eh.
Kaga tunda an ce fita, waɗansu suka ce ai ta cikin maciji ya shiga.
Mm.
Wai ya ce wa macijin ya abin nan ya zamanto ya shiga ya zai abin nan.
Mm. Mm.
To ya shiga cikin aljanna. Bayan haka yi wa Annabi Adam wato siyasa, tunda ai ya girma Annabi Adam, ya fi shi daɗewa, tunda shi ana tunanin ma yana daga cikin wanda suka rayu a ƙasa bayan an hallaka aljanu, an tarwatsa su, waɗansu gudu sun tafi dazuzzuka, waɗansu sun shiga cikin kogo, waɗansu sun shiga cikin wato dazu, wato duk waje dai mara wajen ƙazanta da waye, wanda shi yana da alaka da yadda rayuwar mu take.
Mm. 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 Wanda yake, eh. Mm.
To bayan an shigar da sunan shi Iblis sai ya zamanto zaɓaɓɓe ne saboda iliminsa da ibadarsa da nagartarsa, sai aka haɗa shi da mala'iku, kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi.
Mm. Mm. ففسق عن أمر ربه. Mm.
Saboda haka sai ya zamanto wannan shine matsayin Iblis. To amma da yayi kuma girman kai da hassada da ƙarya, waɗannan su ne abubuwan girman kai, hassada, shi ne farkon saba abin da aka yi.
Mm. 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 Shi ne farko. Haka ne.
To sai Allah subhanahu wataala ya nisanta shi, ya fitar da shi daga cikin aljanna.
Mm.
Shi kuma tunda yana son ya ɗau fansa ga wanda yake ganin kamar ya ja masa, sai ya fito da Annabi Adam.
Mm. Mm.
Shi yasa wancan karan muka ce daga cikin alamomin symbols, wato alamu da ake amfani da shi, za mu ga alamar maciji.
Mm. Eh.
Haka.
Ba ga waƙoƙi yan hannun mawaƙa yanzu irin su Britney su waye, sai ga mace ta zo ta rataye mesa
Haka ne.
a jikinta lokacin da take rawar ake, ko kuma ga wato abubuwan ana amfani da mesa mesa. Wannan kamar symbol ne, alama ce ta wani fa waɗancan har yanzu muna tare da wannan mesar, saboda ci kai ko Iblis din ne ya juye ya zama maciji, ko kuma ya ce wa maciji ya shigo ciki.
Ya amfani da ita.
Kuma gabar ɗan adam da maciji, za ga cewa duk da misali wannan labari ne Isra'iliya ta cewa maciji ko ba maciji ba,
Ba dole ya tabbata ba, eh.
amma za ga ɗan adam har yanzu ga wasu da maciji tana.
Haka ne.
Ina kira a cikin maharba za ka ji sun ce maka ba kogo mafi hatsari kamar kogon maciji. Za ka tadda mesa a cikin kogo, mugun kogo kenan, ya fi kowane kogo wato kasancewa. Kuma za ga duk inda maciji yake da ɗan adam za ga akwai wannan gabar a ciki.
Haka ne. Wata ran ma aka samu suma ɗin aljanun a cikin su suke juyawa irin siffar su.
Eh, sai su shigo cikin ƙwarai da gaske. Shi yasa manzo Allah ma yake ce mana idan mun gan shi a cikin gida kar mu kashe shi sai mun nemi izinin sa cewa ya bar mana gidan, saboda akwai abin nan, akwai aljanun a cikin su, su ma suna shiga cikin su.
Yawwa. Nemi izini. Eh. Mm. Haka ne. Mm. Eh.
To misali in mutum muka ɗauko wannan abun, sai ga mun dawo wannan gidan, kuma gidan da muka zo sai muka tarar da komai, amma ashe akwai lokacin da za mu fita.
Mm. Na'am.
Kuma in za mu fita wancan gidan za mu, amma ba mu tafi da guzuri ba, da mukullin wancan gidan ba, ba za a buɗe mana ba, za a buɗe mana ba.
Ba za a buɗe wancan ba. Mm.
To wannan ita ce rayuwar mu da muka zo, kuma ita ce abin da su ne abin da muka tattauna akan alhayatu tayyiba.
Mm. Tayyiba. Mhm.
Alhayatu tayyiba ita ce rayuwar mu ta aljanna
Kenan alhayatu tayyiba ɗin yanzu so muke mu ɗabbaƙa ta a nan kenan, duniya kenan.
a nan duniya. Eh,
Waccan rayuwar ta aljanna muke so mu yi ta a nan duniya.
mu yi ta a nan, mu same ta a nan. Idan ba mu same ta ba a nan, kamar yadda malamai suke faɗa, in sha inna fid dunya janna, akwai aljanna a wannan duniyar, wanda bai shige ta ba ba zai shiga aljannar can ba,
Mm. Na'am. Mhm. Na'am.
ba zai shiga ba, ba zai shiga waccan aljannar ba.
Eh. Mm.
Saboda haka wannan ce alhayatu tayyiba da muka yi bayani akan yaya mutum zai zamanto ya kakkauce waɗannan abubuwa.
Mm.
Mun yi magana hassada, ya mai kuma hassada yake janyo mana na matsala, girman kai me yake janyo mana na matsaloli.
Eh. Eh. Mm.
To idan muka koma a wancan shirin mun yi bayanin cewa idan ka ce at-tayyib,
Mm.
za ka ce maka diddul khabith, kishiyar abin da yake khabith.
Na'am. Na'am.
Khabith shine abu wanda yake wato mara daɗi, mummuna, abin da yake abin a kyamata.
Eh. Mm. Na'am.
Abin a kyamata misali dukkan misali ce za ina a cikin bayanin abin nan da aka yi sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. Mm.
Duk abin da yake shi khaba'ith, duk abin da zuciyarka ta gani za ta ji ba ta so, ta kyamace shi, ta wannan shine khabith.
Za a ƙyamace shi, eh. Mm. Mm.
To amma idan ka duba alqur'ani kana maganar wato tayyib yana da yalwa da yawa, kamar yadda muka ce a wancan karan inna Allah ta'ala tayyibun, kamar yadda muke karanta cikin arba'un hadith, la yaqbalu illa tayyiban, Allah mai tsarki ne, tsarkakakke ne, baya karɓa sai abu mai tsarki.
Mm. Mm. La. Mm. Tsarkakakke ne, eh. Mm.
Ma'anar ta takura saboda babu da kalma a Hausa da za ta ɗau wannan.
Haka ne. Mm.
Idan ka ɗau wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi, haka Allah ya ce mana ƙasa wadda take tayyiba wato tsiranta na fitowa da izinin Allah.
Mm. Mm. Haka ne. Mm. Da izinin Ubangiji.
To idan kana maganar ƙasa, manufa ƙasa ne albarka wanda za ka sa ɗan abu ƙanƙani sai ka ga abin ya fito da yawa.
Mhm. Ta yabanya, eh.
Da ga wannan ƙasar idan ka zo za ga ƙasa ce da ka zo ɗan abu kaɗan sai ka ga wato albarkar da za ta zo da yawa.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda ka gana magana albarka a cikin wannan ƙasar, kaga ba tsarki ake magana wancan da muka fassara misali a cikin wancan jama'a.
Mm. Aka fassara a wancan ga kuma abin nan alkalimatu tayyiba ita ma.
Alkalima zance mai daɗi.
Yawwa, zance mai daɗi.
Me zance mai daɗi? Shine zancen da an gaya maka za ka wuni kana farin ciki.
Mm.
Saboda haka muhabba da muka yi maganar kalmomi gaba ɗaya da aka ce alkalimatu tayyibatu sadaqa, shine a cikin muhabba wancan shirin da muka yi.
Na'am. Mm.
Saboda haka duk abin da zaka faɗa wanda za a ji daɗi, gwanin magana wanda idan ya yi magana zai burge ka, zance ne mai daɗi.
Mm. Mm. Haka ne.
Mafi daɗin zance kuma shine zancen Allah subhanahu wata'ala na Alƙur'ani da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisansa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Saboda haka kaga alkalima wato tayyib yana zuwa da zance.
Mm.
Kaga ba ka ce tsarkakakken zance ba ko yawwa, to amma zance ko mai daɗi, to kaga abu mai daɗi kenan.
Mm. Ba za a ce tsarkakakke ba. Mm. Sai a ce mai daɗi a Mm.
Saboda haka kuma har abinci,
Mm.
har abinci.
Mm.
Shi ma za a ce mar tayyib. To abinci ko mai daɗi shine wanda zai gina maka jiki, kuma idan ka sa shi a baki za ka ji daɗinsa. Sannan kuma idan misali idan ka zo za ka fitar da shi, ba zai zama to ya wahal da kai ba.
Ya Wahalar.
To kaga wannan tayyib ne.
Haka ne.
To sannan kuma a abin nan, rayuwar kanta, rayuwa tayyiba, kamar da ya faɗo a cikin Alkur'ani, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Me hayatan tayyiba? Rayuwar da ya zamanto babu kuncin zuci, saboda alhayatu tayyiba a cikin zuciya yawanci yake. Idan mutum ya zamanto duk an tara mar duniyar nan to amma kuma zuciyarsa sai aka riƙe ta,
gaba ɗayanta, babu daɗin gaba ɗaya.
babu Daɗi gaba ɗaya a ciki.
Ba haka, ba duniyar bace da.
Yawa, ba duniyar bace daɗin. Idan ka ɗau sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗau gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kwana 3 ba a ɗora abinci ba, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi kowa yin alhayatu tayyiba. To kenan alhayatu tayyiba, idan mun ce, shi yasa a wancan kalan muka ce ba za mu fassara da cewa tayyiba ce ko kalma guda ɗaya ba, amma mun bari cewa ka ɗau duk waɗannan ma'anonin, kamar yadda ƙasa mai albarka kamar yadda misali abinci mai daɗi yake, kamar yadda.
Kalma guda ɗaya ba. take,